Dan uwana, 'yar uwata, wane ne kuke yawan faɗawa sirrinku da ci gaban da kuke samu a rayuwa? Waye ne ko da yaushe kuke faɗawa irin nasarorin da kuke samu a rayuwa? Waye ne kuke yawan faɗawa irin adadin kuɗin da kuke da shi a cikin asusun bankin ku? Waye ne kuke faɗawa kuɗin komai da kuka siya a rayuwa? Waya ce, agogo ne, daham ne, gidaje ne, motoci ne, da komai da kuka sani a rayuwa. Dan uwana da 'yar uwata, waye ne kuke yawan faɗawa irin ɗumbin dukiyar da kuke da ita a gida? 'Yar uwata, wace ce kike yawan faɗawa sirrin mijinki ko saurayinki ko yawan faɗar irin kayayyakin da yake siya miki? Wace ce kike yawan faɗawa sirrin gidanki da zamantakewarki da mijinki? Kun san cewa zuciya ba ta da ƙashi? Ba ku san cewa kuna ƙirƙirar wa kanku ƙiyayya ta dandanan ba? Maganar gaskiya shine yin hakan kuna bayyana sirrinku ga wasu babban kuskure ne. Ina faɗa muku cewa zuciyar mutum babu kyau. A halin rayuwar mutum yanzu, mutane ƙoƙari suke su bankaɗo sirrinka. Ballantana a ce kana bayyana musu sirrinka, kana faɗa musu komai naka. Yanzu zaka faɗa wa mutum damuwarka domin ka samu sauƙin raɗaɗin abin da yake damunka. Amma a zuciyarsa farin ciki yake yi. Ina ja muku kunne cewa zuciyar mutum babu kyau, sai a hankali. Kai a gurinka da kake bayyana musu kana ganin cewa karamci ne, amma su a gurinsu a cikin ƙwaƙwan zuciyarsu ba haka ba ne. Zaka iya siyan mota, zaka iya gina gida, za su iya cewa suna taya ka murna, amma cikin ƙwaƙwan zuciyarsu baƙin ciki ya turnike su. Kai a tunaninka kana faɗa masa ne domin ya taya ka farin ciki, ma'ana karamci ne a gare shi, amma cikin zuciyarsa shi kuma ba haka ba ne. Masana suka faɗi cewa tafiyar da rayuwarmu ta yau da kullum kala uku ce. Akwai rayuwa ta jama'a, akwai rayuwa ta keɓancewa, akwai rayuwa ta sirrinka ta kai kaɗai. Lokaci yayi da wannan cikin namu ba an yi shi ne don ajiyar abinci kaɗai ba, an yi shi ne har ajiyar sirri. Misali zan baku, kai ne kake ɗaukar 200,000 a wata, sannan ka zo kana faɗar irin adadin kuɗin da kake samu gurin wanda yake ɗaukar ₦5,000 a wata. Baka tunanin cewa kana ƙirƙirar wa kanka maƙiyi nan take? Wasu daga cikin abokanka za su yi wasa da dariya da kai, za su ci abinci tare da kai, amma cikin zuciyarsu ba sa farin ciki da kai, saboda zuciyar mutum ba kyau, sai a hankali. Wannan dalilin yasa ka dinga hankali da irin abubuwan da zaka dinga tattaunawa da waɗansu daga cikin abokan. Saboda haka ka kula, zuciya ba kyau, ba ta da kashi, sai a hankali. A rayuwar mu ta yanzu, ka so kowa da kowa, amma ka gaskata kaɗan, ka amince da kaɗan. Sannan kar ka dinga tarwatsa sirrinka ga kowa. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.